'Yan bindiga sun kashe akalla sama da mutane 10 a daren jiya Laraba, 3 ga watan 1 na shekarar 2024, bisa dalilin ƙin biyan harajin naira miliyan 20 da 'yan bindigar suka sanya wa al'ummar ƙauyen. Rahotanni sun tabbatar da cewar gungun 'yan bindiga sun kutsa zuwa ƙauyen Kwanar Dutse da ke masarautar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar mulki ta Maru, wanda suka kashe mutane da dama a wannan ƙauye, inda suka afka musu a daren jiya Laraba, wanda mazauna yankin suka tabbatar da cewar sanannen ɗan bindigar nan tare da tawagarsa wanda aka sani da Damuna, shine suka afka wa al'umma tare da kashe su, biyo bayan kasa biyan harajin naira miliyan 20 da ɗan bindigar ya sanya musu, wanda ya ginda ya shi a matsayin sharaɗi na dole su biya. Inda yanzu haka guda daga cikin mazauna wannan ƙauye ya tabbatar da cewar ko a halin yanzu da ake ciki akwai mata sama da mutum 50 a hannun 'yan bindigar wanda suka riƙe su. Sai dai bayan da aka tuntuɓi mai magana da yawun gwamnatin jihar ta Zamfara, wato Suleiman Idris, ya tabbatar da cewar ana ci gaba da samun sauye-sauye ba kamar baya ba a jihar ta Zamfara. Domin kuwa ba za a kwatanta halin da jihar take ciki a yanzu haka da irin halin da ta tsinci kanta a baya ba. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da suke fama da mummunar matsalar tsaro, wanda suke samun mabambantan hare-hare a mabambantan lokuta tare da kashe-kashen al'ummar ƙauyukan jihar. Kazalika jihar Zamfara ita ce jihar da ɗaya daga cikin ministocin tsaro, wato ƙaramin ministan tsaro a Najeriya ya mulka, wato Muhammad Bello Matawalle. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.